بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكشف فنكرنا يو لاربا 25 ga watan Jimada al'ula, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina 1446, ya yi daidai da 27 ga watan 11 mai ladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. A ci gaba da karatunmu na littafin Ashifa bi ta'arifi huquqi Sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, muna cikin fasli na biyar in ba a manta ba, a kismi na biyu kenan na Ashifa, babi kuma na biyu har yanzu, shi kuma babi na biyun a fasli na biyar. Mun yi karatu ɗaya rana ita yau cikin ma'anar mahabbati lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ci gaba yau inda za mu tashi wa amma ihsanuhu wa in'amuhu ala ummatihi. A baya mun karanta ya yi dogon magana cikin ma'ana almahabba da haƙiƙatu almahabba da kuma cewa menene yake jawo soyayya ga mutum ya so abu zuwa wani abu, ya kawo shi a matsayin matakai guda uku, karatunmu na rana ita yau in ba a manta ba. To yau ya dai gaya mana a baya daga cikin dalilan da suke sabbaba soyayya shine ihsan, kyautatawa da in'am da sauran abubuwa makamantansu. To za mu tashi wa amma ihsanuhu wa in'amu, da yake ya ce duk abin da yake duk daga cikin waɗannan nau'o'i guda uku wanda suke zama nau'o'i ne na dalilan da yake sa mutum ya so abu. Ya ce to duka idan ka tattara su za ka samu sun haɗu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda shi jami'i ne. Fa'alimta annahu sallallahu alaihi wasallam jami'un li hadhihi al-ma'ani thalatha al-mujiba lil mahabba. Karatun mu na baya kenan. Yace to wa amma ihsanuhu wa in'amuhu ala ummatihi, ya ce amma ihsan, wato kyautatawar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ni'imtawarsa ga al'umarsa. A ihsani shine, ko da yake Bahaushe ma ihsani yake cewa ko ihsaninsa ga al'ummansa, wato kamar ka ce ɗabi'unsa kyawawa na ni'imtar da al'umma, ko ka ce ɗabi'unsa na kyautatawa al'umma sallallahu alaihi wasallam. Ya ce faqad marra minhu fi awsafillahi ta'ala lahu fi ra'fatihi bihim. Yace hakika wannan ya riga ya wuce a fasullan baya da muka karanta na yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sifanta shi a min ra'afatihi bihim, daga ra'afa ɗinsa, wato tausasawarsa, bihim ga halitta, yadda manzo Allah sallallahu ya kasance shi mai tausayawa halitta ne, mai ra'afa ne, ko bil mu'minina sai ce ra'ufun rahimun, wa hidayat wa rahmatihi lahum, da kuma rahamarsa, wato jin kansa, kasancewar shi mai jin kai ga halittar Allah baki ɗaya, da Allah Maɗaukakin sarki ɗin ya tabbatar da haka, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa rahmatan lil alamin, da kasancewar wa rahmatihi lahum, da rahamarsa zuwa gare su, wa hidayatihi iyahum, da shiriyarsa, wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin sirat Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya rantse ya ce wallahi ya Rasulullahi, kai mai shiryarwa ne zuwa ga tafarki madaidaici, tafarkin Allah a wanda shine madaidaici. Wa shafaqatihi alaihim, da kuma tausayawar shi a kansu, tausayi, shafaqa, a wastin qazihim bihi minan nar, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake kai kawo wajen inqaz, wato tsamatar da halitta, tseratar da halitta daga wuta.
A yi duk yadda za a yi kan halittar annabi, kan halittar Allah Maɗaukakin sarki ta je wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar masa da shi a fassarar da yawan malaman tafsiri, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Sai ce mene? Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqaza. Man alladhi anqadhana? Huwa ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ay anqazana minan nar. Duk wanda ka gani a aljanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shi. Duk wanda ka gani a wuta, saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya masa dalilin zuwa wuta. Ubangiji madaukakin sarki ya sanya shi ya zama shine mai dalili zuwa aljanna, saba masa kuma shine hanyar wuta. Wastinqadhihim bihi minan nar wa annahu bil mu'minina ra'ufur rahim, da kuma kasancewar shi da Allah madaukakin sarki yake masa, yake kirari masa da yabansa da cewa shi ra'ufun ne, rahimun ne bil mu'minin, wato mai tausasawa ne, mai jin kai ne ga mu'minai. Duka dai wannan duk mun karanta a babukan baya na misalan tausasawar shi da jin kansa ga halittar Allah ma baki ɗaya. Wa rahmatullah lil alamin, da kuma kasancewarsa shi rahama ne ga alam. Alam wato duka halittar Allah madaukakin sarki gaba ɗaya. Ko ya ce al'alamu kullu ma siwa Allah. Alam shine duk abin da ba Allah ba. To duk abin da ba Allah ba, to Allah yana ma wannan abin rabbu. Shi rabbul alamin ne. Alhamdulillah, sai ya ce rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah wanda shine ubangijin duk abin da ba shi ba, duk abin da ba shi ba ko shi ya halicce shi. To sai muka ji kuma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan alam din da nake mata rabbu, kai kuma wa ma arsalnaka illa rahmatan laha, ay rahmatan lil alamin. Saboda haka kai ne rahama ga wannan halitta din da nake ma rabbu. Saboda kaga kenan a duk inda Allah madaukakin sarki yake rabbu, ba ku inda shi ba rabbu ba ne. To annabi yana rahama a wannan wurin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa mubashiran wa nadhiran, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sanya shi ya zama ga wannan halitta din shi mubashir ne, wato nadhiran ne, shi mai bushara ne da aljanna da samun jin kan Allah da rahamar Allah da ceton shi ga wanda ya bi shi. Nadhiran, mai gargaɗi ne ga dukkan wanda ya saba ma tafarkinsa, gargaɗi da wuta, gargaɗi da azabar Allah, gargaɗi da fushin Allah. Inna arsalnaka shahidan, sai ce mene? Wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Kamar yadda ya kawo a nan, wa da'iyan ila Allah, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da'iyan ne ila Allah bi izni, shi mai kira ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da izinin Allah, wato wakilin Allah ne wanda yake kira zuwa ga Allah da izinin Allah din tabaraka wa ta'ala. Kenan duk wanda annabi sallallahu ya kira shi ya amsa, to ya amsa kiran Allah. Duk wanda ya noke daga amsawar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wannan ya noke daga kiran Allah. Kamar Allah ne ya kira shi, zo kai kaza, ya ce ba zan ba, wal iyazu billah. Amma da annabi sallallahu ya kira shi ya ce alal aini war ra'as, ya amsa kuma yayi, to ya amsa kiran Allah. Ba wani abu kiran Allah bayan wannan. Wa man yuti'ir rasula faqad da Allah. Wa yatlu alaihim ayatihi, sannan kuma shi mai biya, mai karantawa halittar al'umma ne, halittar Allah, al'ummansa musamman ayoyin Allah ne. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, sai ce mene? Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta masu ayoyin Allah. Wato shi ɗan saƙon Allah ne mai karantawa halitta ayoyin Allah. Ayatihi wa yuzakkihim, kuma yana mai tsarkake su, sallallahu alaihi wa sallam. Bayan ya biya musu ayoyin, sannan kuma zai koyar da su zuwa ɗabi'un da za su zama musu taskiya. Wato in an ce wa yuzakkihim, wannan shine yatlu alaihim ayatihi, wato yana karantar da su abubuwa na shari'a, abubuwa na ilmu shari'ati, abubuwa na shari'a, abubuwa na ibada, abubuwa na ibada, A maqamul mene? A maqamul Islam, a maqamul Islam. Wa yuzakkihim, sannan kuma yana tsarkake su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa yuzakkihim shine yana tsarkake zukatansu. To nan in an ƙara zuwa maƙamin gaba kenan, kana iya ce maqamul ihsan, maqamut taskiyati, maqamu maza? At-tazkiya. Wannan da madarisu taskiya suke aiki akai. Madarisu taskiya ana nufin makarantun sufaye, makarantun bayan Allah, wanda aka tabbatar cewa a cliff ɗin, wato a tattarar makarantun Ahlus sunna wal jama'a, makarantar gyaran zuciya ita ce makarantar sufi, abin da su ne madarisu sufiya, ko ka kira su da madarisu tazkiya, duk zaka iya kiransu, ko dai wani abu madarisu ahlillahi ko wani abu makamanci. Saboda haka wa yuzakkihim, yana mai tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, sannan kuma yana sanar da su littafin. Ba wai kawai biya musu tilawar littafin ba, yu'allimuhumul kitaba, kaga yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, sannan aka ce mene? Wa yu'allimuhumul kitaba, yana kuma koyar da su littafin Allah din. In an biya masu, sannan kuma sai an zaunar da su, an karantar da su ma'anar ayoyin Allah da abin da suka kunsa. Wal hikmata, da kuma hikma. Hikma shine suka ce hadisan shi. Kowane aya aka biya zai yi magana, ya bayani akai, ya yi ƙarin bayani wanda zai fitar da ma'anan abin da Ubangiji subhanahu, domin shi kaɗai ya iya, shi kaɗai yake iya fahimtar zancen Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka to ta ne zai fahimtar da al'umma? Shine ta hanyar yin bayani. Alhikma din kenan shine hadisan shi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga kenan duk wanda ya ce maka bai yarda da hadisi ba, sai ka ce to ya ma ƙaryata ba'arin alqur'ani, saboda qur'ani ya tabbatar sai ta hanyar hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ake iya fahimtar alqur'ani din, ake iya fahimtar saƙon Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma mai shiryar da halitta ne. Wannan fa duk aikin Annabi Muhammadu ne ga halittar Allah, duk aikin shi ne ga al'umarsa, musulmi, muminai, har ma wanda ba musulmin ba, sai dai wanda yake amsawa. Domin al'umma akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatul da'awa shine kowa da kowa an kira shi. Ummatul ijaba shi kuma su ne wanda suka amsa kira ɗin. A mai shiryar da su ne zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici, wanda Allah madaukakin sarki ya ce sirat Allah, kamar yadda na karanta a baya. Fa ayyu ihsanin ajallu qadran wa azamu qadran min ihsanihi ila jami'il mu'minin. Yace to wace kyautatawa ce, wane kirki ne, wane dacewa ne ya kai girma da daraja da matsayin kyautatawar manzon Allah sasan zuwa ga baki ɗayan muminai, wanda albarkacinsa ne mumini ya zama mumini, saboda shi ne ɗan aljanna ya zama ɗan aljanna, saboda saba masa ne ɗan wuta ya zama ɗan wuta. Wanda duk wanda ka gani a aljanna shi ya kai shi, duk wanda ka gani a wuta to manzala sallallahu alaihi yayi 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 ya kai shi aljanna ne ya ƙi. Saboda haka kawai ba yadda za a yi ne, dole aka ƙyale shi ya tafi. Saboda mene? Saboda shi ya ƙi da kanshi. Kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba. Ko qila wa man ya aba ya rasulullah? Qala man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. To haka ya ce to wani kyautatawa ne ya kai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wa mu'minai bayan duka shiriya shi ya zo da ita? Wa ayyu ifdalin ahammu manfa'atan, ya ce kuma wane kyau, wane ifdal, wace falala da kirki ne ya kai amfanin wa aktharu fa'idatan, ko kuma yafi yawan fa'ida min in'amihi ala kafatil muslimina, daga ni'imar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yau baki ɗayan musulmi. Wace irin falala ce ta kai girman ko ta kai yawan fa'idar ni'imar da manzo falalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulmi ita? Iz kana dhari'atuhum ila alhidaya, ya ce domin in ka kalla kai tsab zaka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zari'a din su ila alhidaya, ma'ana shine wato dalilin su zuwa, shine ƙofa zuwa ga shiriyar su. Ba wanda ya shiri sai ta Annabi Muhammad, kowaye shi.
Ba wanda ya bata sai dan kaucewa Annabi Muhammadu, abinda muke yawan maimaitawa. Wa munqizahum min al-amaya, kuma shi ya tsamatar da su daga me? Min al-amayati, daga makantar jahilci. Suka fito daga jahiliya suka koma zuwa Islam, suka fito daga bata suka koma zuwa shari'a, suka fito daga shirka suka koma zuwa kaɗaita Allah, suka fito daga bid'o'i suka koma zuwa aikata sunna, suka fito dai daga dukkan tafarkin da bata ne zuwa tafarkin da shari'a ne. Ba wanda yawa al'ummar musulmi wannan sai Annabi Muhammad shi kadai, sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa duk wanda kaga ya shiryu, to in ka bi silsilar shiryawar sai ga shiryarwar Annabi Muhammad ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wada'iyahum ila al-falahi wal karama, kuma ya zama shine mai kiransu, su musulmin nan ko muminai ko halitta duka, a ila al-falahi, zuwa ga tsira, wal karamati, da samun girmamawa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa wasilatahum ila rabbihim, kuma shine tsanin su zuwa ga ubangijinsu da Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina taqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Ku ji tsoron Allah, amma ku sani fa sai kun riki tsani zuwa ga Allah. Ma'ana ana so a gaya maka tsoron Allah da aka ce ka ji, ba kai kaɗai ba ne zaka tashi ka ce to na fara jin tsoron Allah. A'a, ai baka ma san Allah ba tukunna. Kana buƙatar wanda yake tafiya wurin Allah din na gaba da kai ya riƙe hannunka ku tafi tare. Wata bi sabila man anaba ilayya, ko shine ku bi tafarkin wanda ya bi tafarki na, ma'ana ya taho zuwa gare ni, to ku biyo shi ya kawo ku. Kenan kaga hanyar Allah sai da wasila, sai da tsani, sai da wanda zai kama hannunka ya tafi da kai zuwa wajen Allah. Wa shafi'ahum, sannan kuma Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai ceton wannan halitta din, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wal mutakallima anhum, sannan kuma Imam Bashir, me ke faruwa?
Kulle masallacin muka yi saboda harguwa sun mutane ana ɗan watsa su ne.
Okay.
Shigo da muka bari suka fita, sai aka kulle masallacin.
Okay.
Yanzu a kulle yake.
Okay.
Wanda duk ya fita sai ya kulle.
Okay. Na fahimta. To da za a sama mutum ɗaya tsaya ƙofa, wanda zai fita a buɗe mai, amma kar wani ya shigo in ba ɗan masallaci ba ko kuma wanda aka ga dai kamilin mutum ne. Ko a samu mutum ɗaya ko mai kula da wannan bayukan ne sai ya tsaya a wurin. Ai yayi ko? Wal mutakallimi anhum, sannan kuma ranar tashin alkiyama, bayan kasancewarsa mai ceto, sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma shine mai magana a maimakon halittar Allah. Ranar tashin alkiyama, ran da har annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, jalaliyar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba za ta ba su su iya kusantar Allah ba, duk da kusancinsu da Allah. Ga mala'iku makusanta, ga annabawa maɗaukaka, amma kowa an yi cako-cako ana tsaye. Saboda me? Saboda idul karimu tajalla bismi muntaqimi. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi tajalli da sunansa almuntaqim. Idan duk an kara ɗaya, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, kamar yadda hadisin shafa'a ya faɗi. An tafi wurin Annabi Nuhu, ya ce ba zai iya ba. An je wajen Annabi Musa, ba zai iya ba. Annabi Ibrahim shi ma ya ce ba zai iya ba. Annabi Isa, ƙarshe dai Annabi Isa zai ce ba wanda zai iya zuwa yayi magana da Ubangiji a wannan ranar. Kaga fara Annabi Musa wanda wa kallama Allahu Musa taklima, ko har Annabi Ibrahim wanda ittakaza Allahu Ibrahima kalila, har Annabi Isa alaihi salam wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, shi kalimatul lahi ne kuma ruhun lahi ne. Har Annabi Adamu da Annabi Nuhu alladhina istafahum Allah, ko inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Amma ba wanda zai iya zuwa ya gwada da Ubangiji, kowa zai ce ba zan iya ba. Nafsi nafsi, wa kullu nabiyyin qala mene? Nafsi, wa kullu nabiyyin qala nafsi. Annabi fa wa ummati yaqulu rasulullahi. Saboda haka akrim bihi aina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kadai ne duk annabin da aka Da aka nufa sai ya ce nafsi, wallahi ta kaina nake. Ana nufar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ummati, ummati, wa ummati yaqulu rasulullahi, shi kuma al'ummarsa. Saboda haka shine mai magana da yawun duka halittan Allah ran tashin alkiyama, saboda shine yake da makamin da Allah madaukakin sarki har alqur'ani sai da ya magana shi. Asa an yab'asaka rabbuka mene maqaman mahmuda. Wa shahida lahum, sannan kuma shine mai shaida ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki zai kafa wanda za su yi wa, zai sanya wanda za su yi ma annabawa shaida cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Za su yi ma annabawa shaida lalle sun isar da saƙo na Allah, ba su tauye komai ba. Saboda me? Saboda labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, ma'ana Qur'ani da ya karantar da mu, Qur'ani yayi bayanin yadda annabawa suka isar da saƙon Allah. Daga misalai irin inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum. Haka dai duka annabawa in suka zo ranar tashin alkiyama, kowane annabi Allah madaukakin sarki zai tambaye shi in ya zo da al'ummansa, me yasa kuka bata ba ku bi annabin ku ba? Sai su ce wallahi mu ba wani annabi da ya zo mana daga Allah, ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Za su yi ta ƙarya, sun ɗauka ranar ƙarya ce, sun ɗauka duniya ce, ba wani mai gargaɗi ko mai bushara da ya zo mana. Sai Allah maɗaukakin sarki sai ya tambayi annabin wannan al'ummar, kai dama da na aike ka baka je ba, ga su sun ce baka isar musu da sako ba, tare ba da Allah ya san an isar din. To amma dan a nuna maka muhimmancin kafa shaida, sai ya ce ya Ubangiji, wallahi na isar da sako, na isar musu. Sai Allah maɗaukakin sarki sai ya ce waye shaida ka cewa ka isar? Sai ya ce al'ummar Annabi Muhammadu. Ka ga fa al'ummar ƙarshe wadda ta zo a baya bayan ɗaruruwa da dubunnan shekaru da wuce wannan annabi, amma annabi zai ce al'ummar Annabi Muhammadu saboda kasancewar su siƙa a wurin Allah, saboda annabin mu ko bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghaira munhadimi lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Sai ya ce al'umma Annabi Muhammadu ne. Allah madaukakin sarki sai ya ce to a zaɓo wanda za su mai shaida a ciki. Sai a zaɓo malamai a ciki, malamai taƙiyai salihai cikin al'ummar. Sai a ce annabi, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce annabi wane ga al'ummar sanan wanda ba su bi shi ba, sun ce bai musu gargaɗi ba, ma'ana bai isar musu da saƙon Allah ba, shi yasa ba su shiryu ba. Shi kuma ya ce ya isar. Na tambaye, sai Allah ya ce na tambaye shi waye shaida, ya ce ku ne. Za ku iya mai shaida? Sai al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su daga sai ƙwarai ya Ubangiji za mu mai shaida. Me shaida ku na cewa ya isar? Sai su fara biya Qur'ani da hujjoji. Sai a ce to shikenan, wannan an gama, ku tsaya a gefe. Sai a sake, sai Allah madaukakin sarki sai ya sake kiran wani annabi, sai ya zo da al'ummarsa, wanda suka bi shi da wanda ba su bi shi. Wanda suka bi shi suna tare da shi, wanda ba su bi shi ba kuma ga su cikin sarƙa, mala'iku sun nannaɗo su. Kai me yasa ba ku bi annabi wani ba, kun zo zamanin shi? Sai su ce ma ja'ana min bashirun wala nadhir, ba wani annabi da ya zo mana ya mana gargaɗi ko bushara. Sai Allah ya sake kallon wannan ɗaya annabin na biyu, a'a kai baka isa musu da sako ba dama? Sai ya ce ya Ubangiji wallahi na isa musu, kai ma shaida ne. To sun ce baka isar ba, waye shaida ka cewa ka isar? Sai ya ce al'ummar Annabi Muhammadu. Sai Allah ta'ala sai ya ƙara kallon wannan al'umma sai ya ce ga wannan annabi ba za ku iya bai shaida ya isar? Sai mu ce ƙwarai da gaske. Shikenan sai a biyo a biyo, da an gama yi wa annabawa wannan hisabin, sai waɗannan mutanen da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka musu shaida cewa lallai annabinsu ya isar da saƙo, su ne suka ƙi bin annabin da gangan. Idan aka tattara su aka gama gaba ɗaya sai su ya Ubangiji muna da magana. Sai ce mai magana ko? Sai su ya waɗannan mutanen da ba su zo ba sai bayan mu da shekaru dubunnai, za a ce su za su mana shaida? Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce eh to da gaskiyar ku fa, tunda ba ku yi zamani da su ba, lallai ya kamata ba su yi muku shaida ba. To amma su ɗin bari mu ji, kai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku waye shaidar ku cewa gaskiya kuka faɗa cewa waɗannan mutanen an yi san musu da sako? Sai mu ce Annabi Muhammadu ne shaidar mu. Sai Allah ya ce shikenan an gama shaida. Shine amanan faɗin Allah madaukakin sarki, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Shi yasa saboda girman wannan ayar, ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Abdullahi bin Mas'udin ya karanta masa Qur'ani, a wata riwaya Ubayyu, a wata riwaya Abu Musa al-Ash'ari, Yace iqra alayya alquran, karanta min alqur'ani. Yace ma Abdullah bin Mas'ud ibn Ummi Abdin, ya ibn Ummi Abdin, iqra alayya alquran, karanta min alqur'ani. Sai ya ce a aqra'u alayka wa alayka unzil, ya Rasulullahi, na karanta maka qur'ani bayan kuma kai ake saukarwa, ai mu daga wajenka muke jin alqur'ani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce uridu an asma'ahu min gairi, ina so in ji qur'ani ne daga wajen wani na, shi yasa ni ma yau ina so wani ya biya min ni ma in ji. To shikenan Ibn Mas'udin ya ce sai na fara biya masa suratul Nisa. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Yace ina ta biya mishi, ina ta biya mishi, na sun koyar da kai. Yace sai da na zo ayar da ke faɗin fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce hasbuk, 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 ko kuma a wata riwaya hasbuk al'an, hasbuk al'an, ya isa, ya isa, bari ya isa. Yace da na dago kaina sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zubar da hawaye. Ainahu tadrifan, sai na ga idanun shi na zubar da hawaye. To girman ayar da abin da ta kunsa da girman matsayin Annabi Muhammadu. Allah madaukakin sarki ya ce ya Rasulullahi, ya kake gani, ya zaka ji ranar da za mu zo maka kai wa masu shaida shaida? Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin, ranar da za mu zo maka da kowace al'umma za mu ajiye mata mai mata shaida. Idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, kowace al'umma za mu kawo mata mai shaida cikin al'ummarka. Wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, kai kuma waɗannan da suka zama shaidun annabawa cikin al'ummarka, kai kuma kai ne shaidarsu. Ka duba girman matsayi. Ƙarshen shaida a wurin Allah, Annabi Muhammadu ya maka shaida. Allah ya sa annabi ya shaide mu. Allah ya sa annabi ya shaide mu. Shi yasa ina yawan faɗa cikin wannan ƴan shekarun cewa lokacin da muna yara muna bara a Bauchi, in ka je bara aka baka sadaka, akwai wani sai mu ce Allah ya kai gaban annabi. Mu musamman mai ma'ana Allah ya kai gaban annabi ba, ashe ma'anan shi wai Allah ya karɓa. Shikenan, in Allah ya kai gaban annabi ya karɓa kenan. Amma in Allah bai kai gaban annabi bai kai gaban shi, to fa bata fai kyau ba. Inna ladaina ankalan wa jahiman. Shi yasa akwai mummunan hatsari cikin masu cewa a yi dan Allah banda annabi. Wallahi tallahi suna cikin mummunan hatsari da suke ɗora mutane akan gurɓatacciyar fahimta, gurɓatacciyar, dan wannan abun ɓata aƙida yake. Ka san aƙida ba? Ƙuduri da Allah da ƙuduri da manzannin Allah ba shine aƙida ba? Ko? To wannan ɓata aƙida yake. Ka riƙa ƙoƙarin cewa sai ka rabe duk inda Allah ya haɗa Allah da manzansa, sai ka rabe Allah daban manzansa kuma kowa da kaman kowa da kowa yake. Ga sadaka dan Allah da manzan Allah, sai a ce a dan Allah dai. Bayan Allah ne duk abin da zai sai ya ce Allah da manzan Allah. In hijira za ka hijira ba ibada ba ce? Sai Allah sai ka ji ya ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Wanda ya fita daga gidansa da niyyar hijira zai tafi wurin Allah da manzan Allah. Ila Allah wa rasulihi. Mace ta zo ta ba da sadaka, manzon sassan yana majalisi yana cewa mata su yi sadaka, su yawaita istighfari. Wata mace ta zo miƙa sadaka ta ce ya Rasulullahi, wannan abin gwal ne a hannunta da yawa, zan iya bawa Allah da manzan Allah? Manzon Allah sassan ce ƙwarai zaki iya ba da. Wata ce to na bawa Allah da manzan Allah. A Sahihul Bukhari, ba a diwani ba, a Sahihul Bukhari, Sahihul Jami' lil Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah. Saboda haka a gaban manzon Allah ma Allah da manzon Allah ake cewa, bai taɓa kwaɓa ba. Ko sai yanzu kai wani ƙato ya tashi da jan biran shi sai ya ce maka wai ya raba. In za ka yi taimako, in za ka yi sadaka, in za ka yi aiki, ka ce na yi dan Allah, kar ka ce dan annabi. Wai yanzu ne daga shekara 50 zuwa yanzu ake so a gyara mutane tauhidi, amma abin da ake so a nuna tun daga zamanin sahabbai gurɓataccen tauhidi suke har zuwa yanzu. Duk wanda baya tauhidi irin na wahabiyya, to tauhidinsa gurɓatacce ne. Wannan tauhidin da ake kasa Allah uku, ko tauhidul menene, rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat. Duka wannan dalilin wannan guggutsura tauhidi a ƙasashe gida uku, dalilin kadai karkasa Al'ummar annabi ake so a yi, al'ummar safa wanda suka amsa kiran shi musulmi, wace hanya za a bi ta yanda za a daddatsa su, a kwashe wasu ‘yan kaɗan a ce su ne ‘yan aljanna, sauran a miƙa wa kafirci a ce ku haɗa da su ku wuce wuta? Shi ne dalilin kaɗai kasa wannan tauhidin, a ce akwai wani rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat. Ba a taɓa zuwa gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a musulunta ya fara tambayar rububiyya da uluhiyya da asma wa sifat ba. Me annabi yake musuluntar da shi da mutum? Kaɗai ta Allah. A tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. In mutum ya ce eh, ko wa anni rasulullah, sai ya ce shikenan, idan innaka muslim, ko idan naka aslamta, au kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam. Amma da suka zo su Muhammad dan Abdullah sai suka ce a'a, duk wanda bai san tauhidin nan hawa uku ba, rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat, su a wurin su ba musulmin kirki ba ne, ba mumini ba ne, mai gurbatacciyar aqida ne. Ma'ana duk wanda ya yarda da la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a wurin su bai zama musulmi ba, sai ya san waɗannan kashe-kashen abubuwan da ma anzalallahu bihim min sultan, abubuwan da ba Allah ba ne ya ce, ba annabi ba ne ya ce ayi. Ah, ya ce to shine mai musu shaida ran tashin alkiyama. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Wal yujiba lahum al baqa ad-da'im lahum wan na'im as-sarmad. Yace sannan kuma shine mai wajibta musu, ma'ana wanda saboda shine za su samu wajibcin tabbata a cikin ni'ima wadda take da'ima madawwamiya, ita ce aljanna. Faqad istabana laka annahu sallallahu alaihi wa sallam. Yace kuma ya riga ya bayyana maka tun a baya, in ka karanta wannan littafin har zuwa nan kenan, ya riga ya bayyana maka cewa ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mustawjibul lil mahabbatil haqiqiyya, shine yafi wajaba da aiwa soyayya ta gaskiya, saboda shine ya cika dukkan muwasafat ɗin da ake yin soyayya dan su, dukkan matakai da ake yin soyayya wanda muka karanta daga farkon wannan fasalin karatun rana ita yau da na yau. To kana karanta wannan, natijar da zaka samu, magzaɗin da zaka isu zuwa gare ta, shi zaka isu zuwa ga natijar ba wanda ya kamata a so sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A shar'an a bima qaddamnahu min sahih al-athar, ya ce a shari'ance saboda abin da muka gabatar na daga ingantattun riwayoyi. Wa adatan, ya ce wannan a shari'ance kenan. Wa adatan, ya ce kuma a al'adance ma da a halkance, a hankalce ake cewa, a hankalce, ko da shari'a bata ce maka ka zo annabi ba, a hankalce, wa jibillatan, da kuma a ɗabi'ance. Ka san ita ɗabi'a ita ma tana da nata kason cikin yadda aka tsara ta cikin san abin da ke kyautata mata ko? Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asaa ilaiha, kamar yadda makaranta rana ita yau. Yace da al'adance da jibillance, wato a tsarin ɗabi'a na ɗan adam zai samu cewa ba abin da ya kamata ya so kamar Annabi Muhammadu. Saboda duk wanda kaga ya ƙi annabi to ƙin ne. An fahimta? In dai mutum ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya zauna da shi lokaci sun yi zamani ɗaya, ko ku a'a bai zamani da shi ba, amma ya haɗu da wanda suka haɗu da annabi, ya ga ɗabi'ar annabi a jikinsu, sahabbai kenan, ko kuma ma a'a bai haɗu da sahabbai ba, bai haɗu da tabi'ai ba, amma ya haɗu da malamai sun karantar da shi Annabi Muhammadu, amma kaga ya ƙi annabi, to wannan ƙi ne, tajahul ne, tajahul ne, ma'ana ƙi ne na gangan, ƙi ne na gangan. Amma babu wani wanda zai zauna da manzala sallallahu alaihi wasallam face ya ga duka abubuwan da ya kamata a yi soyayya don su sun tabbata. Haka wanda ya ji labarinsa, ballantana kuma wanda ya daɗe da shi, gwargwadon daɗewarka da shi, gwargwadon ƙarfin da soyayya ka za ta rinka yi zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kullum aka kwana aka tashi za ka riƙa ganin ɗabi'u daga gare shi wanda za su ƙara janka zuwa ga son shi. Sahabbai nawa suke faɗa? Sahabbai da dama wanda suka faɗi cewa kafin su musulunta da ba san annabi ba, ba wanda suka fiƙi kamar Annabi Muhammadu. Amma da suka musulunta sai da ta kai duk duniya, ka ce ma da lahira, ba abin da suka fi so kamar annabi.
Kullum ana ƙara kwana, ana ƙara lokaci, na ƙara tafiya, soyayya suna ƙaruwa a janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda yau da kullum. Bima zakarnahu anifan, ya ce daga abin da muka ambace shi babu jimawa, li ifadatihi al-ihsana wa umumihi al-ijmal, ta yadda ifadansa da kyautatawan shi ta zama mai gamewa ga kowa da kowa. Fa idza kana al-insanu yuhibbu man manahahu fi dunyahu marratan aw marratayn, ya ce in dai har mutum dan adam haka kawai a jibillance, idan dan adam ya kasance yana son duk mai masa kyauta a duniya sau ɗaya, duk mutumin da ya taɓa masa kyauta sau ɗaya ko sau biyu, ya je yana son wannan mutumin wanda ya taɓa aikata masa ma'aruf sau ɗaya ko sau biyu, a wistan qadahu min halakatin, ko wanda ya taɓa taimakon shi ya fitar da shi daga wata halaka misali, aw madarratin, ko wani abu mai cutarwa, wani ya taimake ka ya tsallakar da ya tsefatar da kai daga wani abu mai cutarwa, muddata at-ta'adhi biha, gwargwadon tsawon cutarwar wannan abin, qalilun munqati'un, zaka samu abu ne kankani kuma mai yankewa. Yace to in dai har a jibillan halittar dan adam, duk mutumin da ya taɓa masa kyauta sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, ya ji soyayyar wannan mutumin saboda ya taɓa masa kyauta, ma'ana ya siyi zuciyar shi kenan, ko kuma mutumin da ya taɓa wani taimakon masa, wani taimako a duniya na tsematar da shi ko na tsamatar da shi daga halaka ko daga yanayi na kuncin rayuwa ko dai wani abu makamanci, ko ya fidda shi daga wani kunya, wani abun kunya ya zo masa wanda zai iya jin kunya, wani mutum ya zo ya taimake shi ya zama bai ji kunya a wannan abin ba. Ya ce to ina ga faman manahahu ma la yabidu minan ni'ami, to kuma ina ga mutumin da ya ni'imta ka da abin da baya karewa. Shi fa wancan watakila wani abin duniya ne na lokaci ɗaya baka kama cinye ko ka karar, ko aiki ya sama ma, aikin yana da ƙarshe, dole zaka bari, zaka yi ritaya ko zaka tsufa ka kasa, ko ma dai me wani abu na duniya wani ya sama maka yana da ƙarshe. To in har wannan zai sa ka so shi, to ina ga wanda ya samar maka ni'imar da bata da farko bata da ƙarshe. Wa waqahu ma la yafna min azabil jahimi, ya ce kuma ya tseratar da shi daga azaba ta wutar jahannama, shine Annabi Muhammadu. To in har zaka so wancan, to ya ai wannan ne a haƙu da soyayya ko aula bil hubbi, wannan shine mafi cancanta da aso shi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kana yuhabbu bi taba'i malikun li husni siratihi, ya ce idan ya kasance akan so sarki wanda aka yi zamani da shi, aka mu'asirance shi misali, ko kuma aka ji labarin wani sarki mai adalci da aka yi a baya, ake ba da labarin shi, sai soyayyar shi ta shiga cikin zuciyar wanda ya ji labarin, li husni siratihi, saboda kyan sirarsa, aw hakimun lima yu'tharu min qiwami dariqatihi, ko kuma wani ƙaramin sarki Hakim, ma'ana wani hakimi ko mai hukunci alƙali misali, saboda adalcinsa, kyautatawarsa da tsayuwarsa akan tafarki, sai ka ji kai wannan ina son shi, shi kuma tarihi ka ji a tarihi ne aka kawo. Au qasun ba'idu dari, ko kuma wani mai karanta kissoshi, wani gwanin kissa, gwanin wa'azi, gwanin karantarwa, ka ji labarinsa ko ka karanta a karance, wanda ba'idu dari ka ma yi nesa da lokacin shi, ba ko kuma lokacin ku ɗaya amma yana wata uwa duniya, kana wata uwa duniya, amma kana son shi saboda karatu, ko ba ku zamani ɗaya da shi ba. Lima yushadu min ilmihi, daga abin da ya watsu ya ɗaiɗaitu na iliminsa, au ƙarami shimatihi, ko girman ɗabi'unsa. In dai har za a so sarki ko wani mai hukunci ko wani malami dan wa'innan ɗabi'un, faman jama'a hadhihi al-khisala ala ghayati maratib al-kamal, to ina ga wanda shi kuma duka ɗabi'un kyawawa ya haɗe su baki ɗaya, duka ɗabi'a kyakkyawa ɗabi'arsa ce sallallahu alaihi wa sallam. Bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, ya ce an aiko ni dan in cika kyawawan ɗabi'u wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ala gayati maratibil kamal, a bisa gayan martaban kamala, a haqqu bil hub, ya ce wannan shine mafi cancanta da asoshi, wa aula bil maili, kuma shine yafi cancanta da a karkata zuwa gare shi. Wa qad qala Ali radiyallahu anhu fi sifatihi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda yana faɗa cikin yadda yake sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin shi dogo na sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshe ya ce man ra'ahu badihatan, Duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gani na farko, irin lokacin ya fara ganin shi, ya ce habahu, sai kwarjinin Annabi ya sa shi ya ji soyayya Annabi ta faɗa masa a zuci a take. Man ra'ahu badi'atan habahu, sai kwarjinin Annabi ya kama shi, kwarjini irin na jin soyayya, saboda zai ga wata irin halittar Allah da bai taɓa ganin irin ta ba. Gashi mutum ɗan adam amma ya bambanta da kowa, ta yadda ma ba zai iya suranta shi duka gaba ɗaya ba. Wa man khaladahu, ya ce wanda kuwa ya zauna ya ɗau lokaci, ma'ana ya takuɗa lokaci, ma'ana ya daɗe ya zauna da manzala sallallahu alaihi wasallam ɗan tsawon lokaci, ma'arifatan, kuma ya san Annabi na sanayya, ma'ana ya zauna da Annabi an ɗan tsawon lokaci, ya ce wannan ahabbahu, wannan ai kullun san shi zai ƙara yi, wannan dole ma ya so shi, kullun soyayya na ƙaruwan masa ne. Wa zakarna an ba'd sahabati, ya ce mun ambata daga ba'arin waɗansu daga cikin sahabbai, annahu kana la yasrifu basarahu anhu mahabbatan fihi. Mun kawo da yawa daga cikin sahabbai wanda in suka kafa wa manzo sallallahu alaihi wasallam gani kallo, ba sa ɗauke idanunsu don soyayya, musamman sigaru sahaba da kuma baƙi. Su kibaru sahaba, kwarjini da ganin girman manzo sallallahu alaihi wasallama da nunar wato hankalinsu yana sa ba su iya ƙura manzo sallallahu alaihi wasallam haka kallo, kullun kansu na sunkuye ne. Shi yasa kaga duk hadisan da aka rawaito na sifofin manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka samu hadisai ne na matasan sahabbai da kuma waɗanda ba su zauna yau da kullun da Annabi ba. Kamar matan nan wadda aka biya gidanta a hanyar Madina, ko a irin ruga ɗin nan, tana da irin gida ɗaki na ruga a daji, ya sunanta? Ummu Ma'bad. Ko kaga ai hadisin ta yana cikin hadisin ta na sifanta manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cikin hadisai da malaman musulunci suke itibari da shi, saboda ta sifanta manzo sallallahu alaihi wasallama daidai gwargwadon yadda ta iya ganewa, kuma rana ɗaya ta gan shi, rana ɗaya ma ɗan lokaci sun zo za su wuce, suka biya rigarta, suka nemi ta ba su ɗan abin sha. Ta ce wallahi dabbobi duka sun tafi kiwo, mai gidana Abu Ma'bad ya tafi kiwo da dabbobi, sai wata akuya ga ta can ba ta jin daɗi, kyamashashiya, ita kaɗai ta rage. Manzala sasa ya ce ko ita in kika mana izini za mu samu nono a cikin ta mu sha. Ta ce wannan fa ga ta nan ɗaure ba ta da lafiya. Manzala sasa ya ce eh, ba damuwa, ai daga Allah ne, ke dai izinin ki muke nema, in dai kin mana izini kawai kawo mana daro ƙwarya. Take ta mamaki, a'a, to ita wannan akuyar ba komai, ko ma ko yanka ba hantsar kai ba za ka ga ruwa ba. Kawai ta kawo musu, ya ce to bari in kawo, ba mu sa abin da Allah ya ba. Ana kawo masa, da ya je sa ƙwaryar ƙarƙashin akuyar, ya sa ‘yan yatsunsa masu albarka sallallahu alaihi wasallam, yana tatsowa kai ka ce an buɗe famfo, irin famfon nan mai gudu, ko irin frejo mai suke ce mishi frejo na pipe ne ko menene, wanda ake sawa irin pipe ɗin nan mai ƙaro ruwa da gudu. Shikenan kawai kankace mai wannan ƙwarya ta cika, ya ce kawo wata. Akuya na tsaye, a kawo aka cika ƙwaraye guda biyu. In da sallallahu ya ce to mu muka sha wannan ta isa, wannan kuma sai ki ajiye ko zaki wasu bakin, ko kuma ku yi amfani da shi tunda dabbobin ku ba sa nan. Suka sha shi sayyidina Abubakar da ɗan rakiyansu suka wuce. Mijinta na dawowa ya gaji, ga dabbobi ya koro, ya dawo gida yana buƙatar ɗan abin da zai sha. Ta ce mishi ai abinci kan yau a gidan nan akwai. Ta ce ga nono na cikin ƙwarya. Ya ce ina kika samu nono haka, dabbobi ba sa nan? Ta ce wallahi wani bako muka yi. Kaji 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 sifofinsa. To a wannan labarin da take ba mijinta ne take sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne malamai suka samo hadisin ta na sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to ai waɗannan sifofin da yake faɗa sifofin annabin ƙarshen zamani ne, ina suka yi? Tace ai sun yi wuri kaza, sun yi wuri kaza. Bai ma tsaya shan nono ba, kawai ya bi su. Abu Ma'bad. To kaga da hadisin ta da hadisin irin su Anas bin Malikin, Abdullah bin Abbasin, Abdullah bin Umar, Sayyidina Ali da sauran dai sahabbai masu ƙananan shekaru. To hadisansu saboda me? Saboda su suna zauna ne su ta kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda abun mamaki suke gani a jikin shi. Suna ganin mutum ba mutum ba. Ko basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Basharun wa laysa kal bashari. Saboda shi sirful haqiqi ne wa rabbi da hasammahu. Duk da kaje yana musun Annabi ya fifici kowa da sauransu, wallahi bai gan shi ido da ido ba ne, ko kuma bai karanta da kyau sifofin shi da mu'ujizozinsa ba. Amma ko sifofin sa aka karanta ba, kai ka san ai ba wai normal ba normal dan adam ba ne. Dan adam ne, amma ba dan adam kamar kowa da kowa ba ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Wanda zaka ji an ce haƙoransa yadda ka san kankara, in yayi buɗe baki haƙoran na da tse, kana kallo abin da ke bayan haƙoran saboda tsabar kyallunsu kamar ruwa. Wa ka taɓa gani irin haka? Wanda aka ce in ka ƙura ma ƙwayar idonsa ido, baƙin baƙi ne, farin fari ne, amma an cakuɗa shi da jaja jaja. Saboda ka san in ido ya fiye fari to ba lafiya kenan, ko ba jini jikin mutum ko wani abu makamanci. To shi nashi baƙin baƙi ne, farin kuma an cakuɗa shi da jaja. Suka ce idan ka ƙura ma baƙin kallo sosai sai ka ga ashe shi ma ba baƙi wuli ba ne, baƙi ne, amma akwai wani zane-zane a cikin baƙin da aka zana da wani koren rubutu. Sallallahu alaihi wa sallam. Ko ka ji sahabi ya ce maka har Annabi Muhammad ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam furfurarsa bata wuce 17 ba. Kuma ita ma sai ya ce maka daga nan ne abin da ya sama, amma nan ba furfura ko ɗaya har ya bar duniya. Sallallahu alaihi wa sallam. To kaga ko in ba masu ƙura ido har su ƙirga ba, da yake annabi sallallahu alaihi zama cikin sabon shi ba hula tsawon lokaci, kusan ma ya fi zama babu hular. Yakan yi rawani akan hula, yakan yi rawani ba hula, yakan sa hula ba rawani, yakan zauna haka. Suka ce zaman shi haka ba hula kan shi na buɗe ya fi yawa. Yawanci in kaga yayi rawani musamman yayi akan hula, to zai koyi tafiya ko za a fita yaƙi. Idan kaga ya saka hula ba rawani, to zai yi baƙi na kusa. Idan kaga yayi rawani haka irin wanda za a naɗa amma ba hula a ciki, a nan naɗa a ɗaure kan, to zai ɗan fita ɗan unguwa haka, kamar za a je Quba ko wani wuri ba Quba ko wani wuri makamanci, ko kuma zai yi wasu baƙi daga nesa. Amma ya fi zama ba hula. Ta nan ne ma suke gane kalan wani irin a ranan kalan wani irin gyaran gashi yayi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda sai da Aisha Allah ya kara mata ta ce kullu yaumin ko itikafi yake safe da yamma sai an wanke masa kai. Kaga sarkin tsafta. Safe da yamma tace ko itikafi yake yi da safe sai ya zo daidai bakin ƙofa daga cikin masallaci, ya tsaya bakin ƙofa ya zauna ya miƙo min kansa haka, in wanke masa, in wanke masa, in shafa masa man da nake shafa masa, sai in tambaye shi to ya za a yi? Sai ya ce yau kan ɗaure gashin kawai, yi mai ɗauri ɗaya. Wata ran ya ce yi ɗauri huɗu, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya. Wata ran kuma ya ce raba biyu. Wata ran ya ce yi kitso, amma ba kitso irin wannan. Shekaran jiya wani ya min tambaya wai an ce annabi yana kitso, na ce eh, amma ba irin na mata wanda ake yi ba, ana tifke gashin ne, tifke gashin ake yi. Wani lokaci sai ya ce a tifke huɗu, a yi tifka huɗu, wani lokacin ya ce a yi biyu, wani lokacin kuma ya yi lumma ake ce mishi ko, wani lokacin kuma talbid ma yake yi, musamman in zai yi tafiya. Talbid shine akwai ƙaro da wani mai da ake haɗawa sai a daddaɓe kan da shi, saboda haka sai kan ya riƙe gashin, ko gashi ɗaya ba zai motsa ba, kuma datti ba zai shiga cikin kai ɗin ba. To wani lokacin sai ya talbit, kamar irin lokacin sanyi da ake, lokacin irin ƙure-ƙuren nan, ko zai yi tafiya ko yaƙi ko wani abu, sai ya ce a yi talbidin kan kawai shikenan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara mana san shi, Allah ya ƙara mana san shi. Za mu kwana, Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi fasali na shida. Allah ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. Alaikum salam. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya inganta a iya abin da na karanta wanda ya inganta yayi aski sau ɗaya talle shine a aikin hajjin shi. Kuma ka san yayi haji sau ɗaya ne. Wasu sun ce yayi a umra, a wata daga cikin umarorinsa yayi aski kwalkwal. Amma dai abin da ya fi inganci shine yayi aski sau ɗaya. Wasu na ƙarawa su ce sau biyu, amma dai sallallahu alaihi wasallam bai fiye yin aski wannan kwalkwal ba. Kwalkwal ɗin shi yayi ne a lokacin aikin hajji sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka shi gyaran gashi yake kamar gemunsa. Kaga wannan ai bai ma taɓa askewa ba abadan. Amma duk sanda gemun ya ƙaru daga kamu uku to zai cire ƙasa da ukun. Duk sanda ya tashi gyaran gashi in ya tsefo haka zai kama ɗaya, biyu, uku, sai a rage daga iya kamun ukun, to abin da ya ƙasa sai a yanke. Haka yake sallallahu alaihi wa sallama. To wanda suke faɗa na biyun bayan na haji Shine na umaran, ya sunanta? Hudaybiya. Na umaran lokacin sulhun Hudaybiya, kaga shi ma ya zo, to amma bai wuce wannan biyun ba dai. Sallallahu alaihi wasallam aski dai da aka ga ya aske gashi gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kwalkwal sunna ne, kwaskwas ma sunna ne. Amma wasu malamai sun ce tunda Allah ya fara ambata kwalkwal a wajen mai aikin, a wajen masu umara din ko muhalliqina ru'usakum, sannan ya ce wa muqassirina. Wasu ka ce wannan kaddamar da muhalliqina din ya nuna tahliq ya fi falala akan taqsir, wato kwalkwal ya fi falala akan kwaskwas, saisaye kenan. To amma duk wanda ka yi duk daidai ne, kawai Allah zai duba dan Allah ka yi, shikenan. Allah ya mana tawfiki. Na'am.
Wai ta ƙara girma ne ko yadda take?
Yadda take, ai ba sai an ƙara mata girma ba, ba a buƙatar ƙara mata girma. In girma ake buƙatar ƙara mata, shi kaɗai za a ƙara mata. Eh, amin amin. Insha Allah ranar Juma'a jibi muna da majalisin kafila watakila a daidai masallacin gidan hakimin daidai wanda ake ce mishi Zaki, a nan kusa da Afiyawe, Juma'a jibi watakila. Idan kuma bai tabbata ba, to muna da zaman diwani a nan masallacin na musamman a wannan Juma'a ta jibi. Saboda haka ɗayan abu biyu ne dai. Insha Allah muna ne Allah ya amsa mana, ko dai majalisin kafila a can ko kuma zaman Firqatu Zahara a nan masallaci insha Allah a wannan Juma'a, ɗayan biyu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kiswa. Okay, to ai an yi ta faɗa ko? An faɗa sau da yawa ma a taron kiswa, wato program ɗinmu na Yawmul Kiswa da Kafilatul Mahabba takan yi, ana cikin karɓan kaya yanzu haka, wanda mashru'i ne da ake tattara kaya daga hannun mutane, kayan da mutane suka ɗan gaji da shi, matuƙar dai bai mutu ba, irin ya ɗan tsufa, ba su buƙata, suna buƙata wanda za su ba, to kafila tana karɓa ta gyara. Wanda yake buƙatan ɗan faci-faci ko ɗan ɗinɗinkewa, tana ɗinkewa, ta wanke, ta gyara, ta yi fakejin, ana ba wa mutane mabukata irin waɗannan kayan, wanda su a wurinsu irin waɗannan ɗin ne ma suka musu wahala. Kai kuma kana nan ka gaji da su, shekara wani shekara kaza ma baka sa su ba saboda ka gaji da su. To kafila tana shirye da karɓa tun daga kayan sawa na maza, kayan sawa na mata, kayan sawa na yara, takalma, huluna, mayafai, barguna, duk wani abu da ka san tufafi ne. Idan kuma mutum zai iya ba da kayan sanyi, su ma muna buƙata, ya siya kayan sanyi ya bayar a adadin abin da zai iya, shi ma ana buƙata. Insha Allahu mashru'in zai fara ranar 7 ga watan Disamba, amma yanzu haka ana karɓan kayan nan masallacin na Zone 5 da ƙofar gidan Maulana can cikin National Mosque, nan ne collection centers ɗin, ma'ana nan ne wuraren da ake tarawa a nan Abuja. Sauran rassan kafila kuma da suke local government local government a garuruwan arewacin Najeriya, su ma suna da wakilansu da suke karɓa. Saboda haka idan mutum ba a nan ba ne zai ba da kayan, zai ba da a Kano ne misali, to sai ya nemi wakilan kafila na cikin Kano. In zai ba da a Ƙaraye, sai ya nemi wakilan kafila na Ƙaraye. In zai ba da a Kaduna, sai ya nemi wakilan kafila na Kaduna. In zai ba da a Zaria, akwai wakilan kafila a Zaria. In zai ba da a Kafancan haka, in zai ba da a Ikara haka, in zai ba da a Sokoto haka, in zai ba da a Zamfara, a Ƙauran Namoda, wato kusan ba wata jiha a arewacin Najeriya wadda babu wakilan kafila a wani local government daga cikin local government din. Saboda haka mutum yana iya tuntuɓa a haɗa shi da mutanen wannan yankin, sai ya haɗa kai da su cikin wannan aikin alkhairin. Ko mutum shi ma yana iya yi ma ba sai ya haɗa da kafila ba, dama dai ta kafila makaranta ce, koyarwa take. To in ka haɗa ita kai aikin, za ta koyar da kai cikin tsarin yadda aikin zai gudana yadda aka fi so ne. Amma ba laifi dan mutum yana da wani organization ɗinsa ko kuma shi kawai individually ya ga ya yi, to kafila duk da haka dai kafila ta samu ribar ka, wato ta samu riba da kai na tuna maka aikin alkhairi. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Allah ya sa mu zama masu shiryar da al'umma zuwa ga aikin alkhairi, kuma Allah ya amsa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.